Musbahu, Musbahu.
Ashe wannan shine kuskure mafi girma da na taɓa yi a rayuwata. Daga bisani ta ɗaukake ni, ta shaƙu da ni. Har ya kai ga duk inda ta sa ƙafarta, ni ma zan saka ta. Babban burina shine na samu na shaƙu da Hafsat, na kuma bayyana mata abin da ke cikin zuciyata. Kuma hakan aka yi.
Amma me yasa tun farko baka gaya mata gaskiyar abin da yake faruwa ba?
Na yi da na sanin rashin gaya mata gaskiya kafin ta yi nisa a cikin so. Ba na iya jure yini guda ban ga Hafsat ba. Tun mamanta bata san ni ba. Har ya kai ga ta san ni. Ko da Amira ba ta nan, zan iya shiga gidansu mu yi firanmu da ni da Hafsat a bar ƙauna ta in tashi.
Musbahu, wallahi ina ƙaunar ka fiye da yadda kake tunani. Dan Allah dan Annabi ka ƙyale yaran nan. Ka dawo gare ni.
Ki bari na ƙarasa miki labarin, sai mu dawo kan zancenki. Wata ran na je fira wajen Amira. Mutumiyar yau kamar akwai wani abu special da yake ɗawainiya da ke.
Yanayin da nake ciki na farin ciki da annashuwa ya yi daidai da wanda nake tare da shi a yanzu.
Na Hafsat ta shiga.
Kin san wani abu, Hafsa? Na tsani irin matan nan da wai za a zauna a gida irin wai housewife. In ba ma irin matan mu ba ni a rana za ka ga wai mace kawai ta zo cikin gida ta zauna, ita ba za ta yi ƙoƙarin ɗan abin da za ta yi ta taimaki kanta waye waye, kawai sai dai a zauna a gida. Gaskiya ba na son wannan tsarin. Ba zan yarda da shi ba.
Yusuf, wallahi kana da mugun matsala. Wai kai yanzu dan wannan karatun da kaje kai a ƙasan waje wanda ya fi cikin cokali ba, shi ne za ka zo kake wani girman kai, kana wani wannan, kana wani wancan.
Salamu alaikum.
Ah.
Alaikum salam.
Yusuf, ina son ka ɗan ba mu aranta, za mu je anguwa.
Ok, ba damuwa Amira. Aiki ta wuce. Sai dai fa gaskiya ina da issue.
Ta kwafsa ko?
Ke ma kin sani.
Mu bari mu yi gaba sai mu jira ku, idan kun gama ya kawo ki.
Wannan yarinyar ƙanwarki.
Wai kai ka yi shiru tun ɗazu. Wai tsayawa. Kai ba ka magana ne ko kuma yaya ne?
Ina magana mana. Ai wato akwai abin da nake so na faɗa miki na. Amma wallahi ban san ta yadda zan fara ba.
Kai, ku ne maza ba a raba ku da abin magana. Duk yanda mutum ya kai ga son ya kyautata muku, dole sai kun kai ƙarar mutum. To shikenan. Yanzu me dalilin Amira taka taimaka?
Dalin Amira kika ce ko mene?
Eh, haka na ce mana. Ko ba kuke cewa junanku ba?
Ita ce ta faɗa miki muna soyayya da ita?
Babu wanda bai san irin soyayyar da ke tsakaninka da Amira ba. Kowa ya san soyayyanku da Amira. Kowa ya san kana son ta, tana son ka. Amma me yasa za ka
Ke nake so a zuciyata, ban taɓa san Amira ba.
Musbahu, Musbahu.
Asali ma na zo gidanku don ina neman damar da zan gaya miki ina son ki ne. Ke nake so har a cikin zuciyata.
Kar ka damu. Zan ɗauka kubuɗan baki ne zai yi kawan ban ji ba.
Ina son ki, Hafsat.
So soyayya.
Da gaske nake, Hafsat. Wallahi ke nake so.
Soyayya.
Asali ma na zo gidanku don ina neman damar da zan gaya miki ina son ki ne. Ke nake so har a cikin zuciyata.
Babu mai wuce jarrabawa ko kaddara in ta yo isowa. Jarabta ta rabbi san maso wani ƙoshin wahalarwa. Yau idan kana tunanin wata wata ko kai take tunawa. Shi abincin wani gobar wani shi zaman duniya iyawa. So soyayya, so soyayya, so soyayya, so soyayya. Oh, Musbahu, Musbahu.
Ina son ki, Hafsat.
Musbahu, Musbahu.
Kar ka damu. Zan ɗauka kubuɗan baki ne zai yi kawan ban ji ba.
Da gaske nake, Hafsat. Wallahi ke nake so. Asali ma na zo gidanku don ina neman damar da zan gaya miki ina son ki.
Musbahu.
Ke nake so har a cikin zuciyata.
Musbahu, Musbahu. Oh, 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 oh. Babu mai wuce jarrabawa ko kaddara in ta yo isowa. Jarabta ta rabbi san maso wani ƙoshin wahalarwa. Yau idan kana tunanin wata wata ko kai take tunawa. Shi abincin wani gobar wani shi zaman duniya iyawa. So soyayya, so soyayya, so soyayya, so soyayya. Oh, Musbahu, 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 Musbahu.
Na daɗe ban samu farin ciki ba. Sai wajen tabbatar cewa na same ka.
A matsayin ki na ƴar uwata, idan an ce za ki haka, zan ce Ƙarya ne. Na ɗauka mafarki nake. Ashe ba mafarki nake yi ba, gaske ne.
Da gaske ne, ba mafarki ba ne. Kuma dama so muke mu ɗan samu lokaci mu gaya miki abin da ke faruwa tsakaninmu.
Ke? Kina hauka ne tana zaune kawai ki mare ta?
An mare ta.
Dakata. Babu ruwanka a cikin wannan lamarin. Tsakanina da ita ne. Ina son ki sani, Musbahu nawa ne, nawa kuma ni kaɗai. Kuma ina son ki sani, duk zuwan da yake yi gida ba wajen ki yake zuwa ba, waje na yake zuwa. Amma saboda tsabar rashin fahimta irin naki, kin kasa ki gane abin da ke tafiya tsakanina da shi.
Ƙarya kike yi. Ka faɗa mata cewa ba ita kake so ba, ni kake so. Dan Allah ka faɗa mata. Ka faɗa mata.
Gaskiya ne maganar ta.
Ina ji wannan ne abu na ƙarshe da zai faru da ni.
Kuma ki sani dama muna so mu sanar da ke abin da yake faruwa.
Wayyo Allah na, inna lillahi wa Amira ta.
Momi, don Allah ki yi haƙuri ki roƙan min ita alfarma ta bar min shi.
Babu mai wuce jarrabawa ko kaddara in ta yi.
Tun da nake ban taɓa roƙon alfarma, ban taɓa neman abu na rasa ba. Kuma ban taɓa roƙon alfarma a gurina ban mata ba. Ni ma kuma ban taɓa roƙa ban yi mata ba. Don Allah ki yi haƙuri ki bar min shi.
Tun da nake a rayuwata, ni ma ban taɓa mallakan abin da nake so irin Musbahu ba. Wallahi ina son shi, kuma ba zan iya rayuwa babu Musbahu ba. Don Allah ni ma ki tausaya, ki haƙura, ki bar min shi don Allah.
Wani irin ba Hafsa? Allah wadaranki Hafsa. Yar uwarki tana neman abu a gujenki ki gagara biya mata?
Haba momi. Haba momi. Momi, idan kika yi min haka wallahi ba ki min adalci ba. Momi, wallahi duk zuwan da yake gida ba wurinta yake zuwa ba, wajena yake zuwa momi. Momi, wallahi ni yake so, ba ita yake so ba momi.
Me yasa lokacin da ya zo bai nuna ki ba ita ya nuna?
Momi, ya kasa tunkara ta ne, shine ya biyo ta wurinta.
Babu mai wuce jarrabawa ko kaddara in ta yi.
Momi, kin ga yadda rayuwa ta yi da ni ko? Wallahi idan ban samu Musbahu ba, mutuwa zan yi.
Ki yi haƙuri Amira, ki ci girma kin ga ke ce babba, ki bar mata shi.
Me yasa ni in ci girma, ita me yasa ba za ta bar min shi ba?
Ki yi haƙuri, za ki samu wanda ya fi shi. Kina da samarin nan fa da yawa.
Ni shi nake so.
Jarabta ta rabbi san maso wani ƙoshin wahalarwa. Musbahu, Musbahu,